Soyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ramuwar Gayya, wallafar Firdausu Musa Freedom, wanda Hajiya Amina da Hajiya Fatima suka ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan za ku biyo mu cikin shirin domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Da kuka Umma ta bar ɗakin, ta sani sarai tunda har ya ce ba za a zubar ba ta zauna, kuma babu wanda ya isa ya zubar da shi. Ta ɗaura alwala, sanin ta shige ɗaki ta shimfiɗa abin sallah, ta ci gaba da kaiwa Allah kukanta. Yayin da yaya ta bi ta ta samu gefen katifa ta zauna ta tallafe kumatu. Ai kam Umma na sallame raka'a ta biyu ta cilla mata harara tana faɗin, "Zaki bar min ɗaki ko sai na ci mutuncinki? Wai har da ke za a munafunce ni ko Salima?" Ta fashe da kuka tana faɗin, "Umma, abin da na yi shine kowace yaya za ta yi ga ƙanwarta, don Allah ki yafe min, na yi ne don na rufa wa 'yar uwata asiri." Asirin banza? Yanzu ya rufu? Na ce asirin naku ya rufu? Da tun farko kun sanar da mu, ai da abin bai kai haka ba. Wallahi ki bar mani ɗaki tun kafin na rufe ki da duka. Ta miƙe jikinta na kyarma ta bar ɗakin. Yayin da ta fita daga gidan gaba ɗaya ta nufi gidanta, zuciyarta na wani irin tukuki, ita kanta za ta dawwama tana roƙa wa Jafar fitinar duniya. Sai ya tabbatar da ya taɓo 'yar gidan masu gemu kamar yadda ya furta. Yayin da wani sashe na zuciyarta take addu'ar Allah ya sa Bafa ya aminta da auren Aminatu da aka nema yanzu, domin gani take yi hakan zai fi kwanciyar hankali. Shi ma kam Jafar suna juyawa ya kwashe kuɗinsa ya sanya aljihu, yayin da yake jin kaf burinsa ya gama cika. Ya yi abin da yake so a banza, ga kuɗi ya dawo a wofi. Don haka kai tsaye ya nufi shagon da yake zaune, ya tattara kayansa a cikin jaka, ya zuba komai da komai ya kulle, ya fito ya ba wa wani yaron makullin ya ce ya miƙa cikin gida. Ya tsayar da mashin ya haye ya nufi tashar mota, inda ya hau motar da za ta kai shi Zariya gida, kuma cikin sa'a bai fi minti 5 ba motar ta cika, yayin da wani daɗi ya ratsa shi lokacin da suka fita daga Ɗangoro. Yana ji gaba ɗaya ya yi ban kwana da Katsina har abada, domin ba zai sake dawowa ba. Ya saki lallausan murmushi, ya buɗe murfin wayarsa, ya zare sim card ɗin da ke ciki, ya jefa a baki ya taune yana dariyar mugunta. A fili ya ce, "Minari Faisal, bye bye forever, ba za ku ƙara ganin Jafar ba har ƙarshen rayuwarku." Ya buɗe wallet ya fiddo da wani sabon sim card ɗin ya sanya a wayar, ya kunna, sannan ya yi dialing number da ya yi saving da Yaya Habib. Ringing ɗaya a na biyu ya ɗauka, cikin sanyin murya mai ratsa zuciya ya ce, "Assalamu alaikum." Jafar ya ce, "Wa alaika salam, yaya, ya gida, ya kuma aiki?" "Alhamdulillah, dama zan faɗa maka ne gani nan zan dawo gida." Ya ce, "Lafiya?" Jafar ya fashe da kuka a cikin motar ba tare da la'akari da mutanen da ke ciki ba. Yana faɗin, "A school ne aka koro mu." Mai sauraro, ka ji fa makaryaci, bayan ya shafa shekaru 2 da kora, amma bai faɗa wa kowa ba, wai don kar a hana shi kuɗin registration. Habib ya ce, "Garin yaya Jafar, me kai?" Ya ja majina ya ce, "Idan na zo zan maka bayanin komai." Ya ce, "Ok, Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi, amma ka sani ba zan ƙara sanya kaina a sha'anin karatunka ba." Jafar ya ce, "Don Allah ya ka yi haƙuri." Ya yi banza da shi. Jafar ya kuma fashewa da kuka yana faɗin, "Wallahi ba laifina ba ne, abokina ne aka kama yana satar amsa kuma a kusa da ni yake zaune. Barayi biyu dai ba zai yiwu ba, don na kusa da kai yayi laifi a ce an kore ka. Kaga ni yanzu na shigo Katsina, ka jira idan na gama abin da nake yi zan neme ka. Gobe da safe sai mu je makarantar ko ma menene aji." Cikin sauri ya ce, "Yaya, ai na riga da na tafi gida, yanzu haka ma na wuce Hunkuyi." Ya ce, "Ok, amma me ka zo ya Katsina?" Jafar ya tambaya domin ya san Habib bai da wata alaka da garin. Hasali ma bai taba zuwa ba. Ya ce, "Tare da Jafar muka zo, zai karɓi wani saƙo." Ya ce, "Jafar?" Ya tambaya a sanye. "Eh mana, baka san shi ba, wani abokina ne ɗan Katsina." Ya ce, "To amma yaya, yaushe za ka dawo?" Ya ce, "Yau na so na dawo, amma kuma wani case ne ya taso a gidansu. Saboda haka dole na tsaya sai an gama sannan za mu dawo tare." A take ji gabansa ya yi wani mummunan faɗuwa, yana so ya tambayi Habibin wane ne Jafar ɗin, wani kuma irin case ne, amma babu fuskar hakan. Don haka ya yi masa sallama ya yanke wayar tare da jingina kansa jikin gilashin motar kamar mai ƙirga bishiyoyin da suke wucewa.
Gaban Jafar ya ƙara mummunan faɗuwa lokacin da ya tuna ai Jafar ɗin da ya yi amfani da sunansa an faɗa masa yana aiki ne a ABU Zaria, kuma ya Habib ma a can yake aiki. Ya dafe kansa da hannuwansa biyu haɗi da kwalalo ido waje yana jujjuya su. Tunani yake yi kar da ya ce abokin yaya Habib ne, lallai kam da ya shiga uku. Idan ma haka ne, me zai sa a tsayar da shi wannan Jafar ɗin? Menene matsalarsa da kes ɗin? Kai, Allah dai ya sa ba shi ɗin ba ne. Ya fiddo wayarsa da zummar ya sake kiran ya Habib don ya tambaye shi unguwar da abokin nasa yake, ya kuma tabbatar da abin da yake zargi. Sai dai samun kansa yayi da girgiza kai tare da dafe screen ɗin wayar da hannu. Ina, Habib ba irin waɗanda zai yi wa wannan tambayar ba ne, ya faɗa a fili tare da sauƙi ajiyar zuciya. Lokaci guda ya ja tsaki ya kuma faɗin, to sai mai dan ya san shi. Ni sani na yayi can ta matsaye musu, tunda dai na riga na taho ai shi kenan. Wata 'yar budurwa da ke zaune kusa da shi da ta ji surutun nasa na neman wuce gona da iri ta ce, "Kai malam, lafiyarka kuwa?" Ya juyo ya kalle ta haɗi da zabga mata harara ya ce, "Kina da matsala da ni ne?" Ta girgiza kai tana faɗin, "A'a." Ya ce, "To ki mai da hankalinki ga abin da ya dame ki." Bata ƙarace masa komai ba sai ɗan siririn tsaki da ta ja masa tare da kawar da kanta gefe. Har ya juya ya kuma juyowa yana kallonta. Babu laifi, fara ce tas mai cikar fuska, tana da tsago guda biyu biyu a gefen fuskarta. Duk da cewa hasken na bleaching ne, amma hakan bai dame shi ba, ta yi kalar da yake so. Don kuwa shi mayan farar mace ne. Balle ma wannan da gogewar duniya ta bayyana a fuskarta. Ya bi ta da kallo sama da ƙasa yayin da ya tsayar da idonsa kira kanta, kasancewar riga ce doguwa mai bin jiki. Lallai za a shana, dama tun da ya waye bai zauna a Zaria ba, ballantana har yayi wata budurwa ta bayan fage. Budurwarsa ɗaya kacal ta haƙiƙa mai suna Fadila, ita kam da aure yake santa domin 'yar gwaggwansa ce, don haka ya saki fuska yana faɗin, "Ƙanwata, ki yi haƙuri fa, wallahi raina ne a ɓace, shi yasa na baki amsa cikin fushi." Ta yatsa na fuska tana kallon sa a hankali ta ce, "Na gani, tuba nake," ya kuma faɗa yana murmushi. "Ya wuce," ta faɗa ita ma da fara'a. "Na gode ranke daɗe, dan Allah menene sunanki?" Ta ce masa Safina. Ya fiddo ido waje yana murmushi haɗi da ɗan girgiza kai ya ce, "Nice name. Sai ki ce sunan mama na gare ki." Ya yi mata ƙarya don ya samu shiga. Ta ce, "Allah sarki." Ya ce, "Ina son sunan." Ta ce, "Me yasa?" "Saboda sanda nake wa mamana," ya faɗa kai tsaye. "Allah sarki," ta ce. Ya langwaɓe kai haɗi da tausasa murya yana faɗin, "Sai dai bana tare da ita, ta rasu tun yana yaro, shi yasa a duk lokacin da na ji mai irin sunan sai na ga kamar ita ce. Dan Allah kanwata, ki bani lambar ki mana." Tausayin sa ya ɗarsa a ranta, cikin rauni ta ce, "Allah sarki, duk mai rai mamaci ne. Ina maka sannu, Allah ya ji kanta da rahama." Ya ce, "Amin, na gode." Ya miƙa mata wayar ta sanya masa lambar yana tambayar, "Ke ma a Zaria kike?" "A'a, ni yar Daura ce, ina dai karatu a Zaria ne." "Wani school?" "Nan School of Aviation." "Wow, ki ce ke babba ce." Ta murmusa. "Kaifa?" Ya karkace kai yana faɗin, "Neman gama tun 2009, yanzu haka ina lecturer ne a Federal University Dutsen Ma. Ya manta da yanzu nan ya gama kukan an koro shi. Sama da ƙasa ta kalle shi tana gimtse dariyar da ke niyyar subuce mata. Cikin sigar rainin wayo ta ce, "Haba." Cikin dakewa ya ce, "Yes, amma kamar yanzu naga ka gama kuka an koro ka a makaranta ko?" Ya ɗaure fuska ya ce, "Daga lecturer ɗin ba, suspension kawai aka bani." Ta kyalkyale da dariya. "Wai me na ƙarya don Allah? Yanzu fa ka gama waya a gabana, kuma dukkan abin da ka faɗa babu wanda ban ji ba. Tunda ma kin san ƙarya na yi, uban me yasa kika tarke ni?" Ya faɗa a rizke. Ta ce, "Allah ya baka haƙuri," ta faɗa tana dariya yayin da na gefenta ke taya ta. Ya ja tsaki tare da goge lambar tata daga wayarsa. Sannan ya juyar da kansa saitin taga ya ci gaba da 'yan tunane-tunane har suka isa garin Zaria. Bai ma ƙara bi ta kanta ba domin ya fahimci wannan ba Minari ba ce. Ya saba 'yar jakarsa ya tsayar da abin hawa ya kai shi gidansu. Ya shiga da sallama tare da zumuɗin ganin abin alfaharinsa, wato Fadilarsa. Yarinyar da tun tana karama yake santa, yake da burin aurenta tare da tattalinta, shi yasa ma ya matsa sai ta dawo gurin mamansa da zama lokacin da mahaifiyarta ta rasu, domin bai yarda da tarbiyyar gidan babanta ba. Ni kama ranar na dawo gidanmu cikin matsananciyar kunya wanda har bana iya daga ido na kalli ummana. Haka nake takurewa a ɗaki yadda ka san wata baƙuwa, babu wata walwala, yayin da zuciyata ke tsumayen kira daga bafana tare da duka daga ummina. Sai dai babu wanda ya ce min kanzil a cikin su, suka tattara ni suka watsar kamar ma basu san da zamana ba. Hakan kuma ya ƙara min tsoro haɗi da fargaba, domin dukkan wani bugu na zuciyata tsumayen kiran ɗayansu nake yi. Da la'asar ina kwance makware bisa katifa ina hawaye, Umma ta shigo ɗakin ta aje kayan wanki, ko kallon inda nake ma bata yi ba.
Ta ce, "Ki tashi, ga kayan wanke-wanke can, idan kin gama ki ɗora tuwo." Na miƙe, jikina har ɓari yake, na fita. Na soma wanke-wanken ina sharar hawaye da bayan hannu. Ga wata uwar yunwa da ke ci na, dan rabon da na ci abinci tun jiya da rana, domin sam ba ta shi nake ba. Ban gama wankewa ba sai ga amai ya taso min yayin da na shiga sheƙa shi babu ƙaƙƙautawa. Ina tsugunne riƙe da ciki, Umma ta teƙa min uban dundu a baya, ganin yadda na ɓata mata kayan abinci da amai mai ƙarni, cikin zafin rai ta soma faɗin, "Dalla tashi ki bani guri, sakara wacce bata san." Bata ƙarasa maganar ba muka ji muryar Bafa a kunnuwa na tana faɗin, "Kul, kar ki ƙara dukanta." A zafafa ta ce, "Baka ga irin ƙazantar da ta yi mini ba a kwano?" Ya ce, "Na gani, amma bai ci hukuncin duka ba aiko." Na ɗago a wahala na ce, "Ki yi haƙuri." Ta buge mini baki da murfin tukunyar da ke hannunta yayin da jini ya fito a leɓe na. Baffa ya kalle ta cikin ɗaga murya ya ce, "Ba na ce ki daina dukanta ba? Kar ki sake dukar min ya." Cikin muryar kuka ta ce, "Wallahi sai dai idan bata yi abin dukan ba, amma muddin ta sake yi min magana a nan sai na karya ta." Cikin kuka na ce, "Ki dake ni Umma, don Allah ki dake ni ko kin samu sassauci a ranki. Bafa, ka bar ta ta yi mini kowane irin hukuncin da ya dace da ni, don Allah ku hukunta ni, ba zan juri shiru daga gare ku ba." Bakin ciki haɗi da takaici ya sanya ta fashe da kuka yayin da ta wuce ɗaki ta bar ni tsugunna ina kuka ƙasa-ƙasa. A tunanina zai kula ni, amma sai gani na ya kewaye ni. Ya nufi ɗakin da ta shiga yayin da ya same ta a zaune tana kuka, gefenta ya zauna shi ma. Cikin rauni ya ce, "Na san matsalar ki Halima, kuma na tabbatar da na takura miki, na hana ki ɗaukar mataki tun dawowar Aminatu gida. Amma ki sani babu wani hukunci da ya fi shiru tsoratarwa a duniya, domin mai laifin kullum zai zama na cikin fargaba tare da tsimayen kira. Don Allah ki yi haƙuri, ki ɗauki ƙaddara kamar yadda ni ma na ɗauke ta." Sai mu zuba mata ido kenan? Me za mu yi mata? Idan kin dake ta me zai amfanar? Daga lokacin da zafin dukan ya huce za ta ji a ranta kamar ta gama amsar hukuncin ne. Ko ko so kike na kore ta? Ina za ta je? So kike na tafka kuskuren da Alaramma ya tafka akan Zainabu? Ki je, shi Allah ya taimake shi bata koma ga halaka ba, duk da dama ya san babu yadda za ta yi ta koma kamar da, saboda naƙasin da ta samu a jikinta. To Aminatu fa tana da naƙasu ne? Ba kya tunanin halin da zan kasance? Ko ko zan gyara sunan gidana in ɓata na ‘yata? Shin zan riƙe mutunci na ne na zubar da na ‘yata? Ki yi mata adalci mana a matsayinki na ‘ya mace. Aminatu ba son zuciya ba ne ya ja mata, ƙaddara ce, ta haɗu da shaiɗanin namiji. Kuma muddin tana da laifi to mun fita shi. Ya daɗe yana kwantarwa da Umma na hankali, sannan ya fito daga ɗakin, ya kewaye ni inda nake tsugunne ya shige ɗakinsa. Zaman dirshan na ya ƙasa na ci gaba da rusar kuka babu ji babu gani. A ɓangaren su Habibu da abokinsa Jafar kuwa, idan Salim yake faɗin, "You have no choice Jafar, dole ne ka karɓi umarnin mahaifinka muddin kana son gamawa da duniya lafiya. Kuma ni ban ga abin tayar da hankali a ciki ba." Ba za ka gani ba Habib, tunda ba kai aka haɗa da 'yar iska ba. Haba dan Allah, me ya shiga kan baba ne ya rasa wacce zai ce na aura sai 'yar iska wacce ta yi cikin shege? Wai mutuncin mahaifinta, ina mutuncin yake? Ai babu wani mutunci da ya rage tun daga ranar da ta kai kanta gurin namiji. Amma fa kamar yadda baban ya faɗa, ba ta da laifi je, Habib ya faɗa a tausashe. Wallahi ƙarya ne, tana da laifi tunda tana son sa. Sai shine laifi? Ka ji tsoron Allah je, mahaifinka ba zai taɓa zaɓa maka mace ta banza ba, tunda har ya ce ƙaddara ce, kai ma ka ɗauke ta haka please. Karuwai ma sukan tuba a aure su, ballantana kuma waccan. Ya katse shi a harzuƙe yana faɗin, "Ya isa haka dan Allah, ni dai an cuce ni wallahi." Tsam Habib ya miƙe zai bar gurin yayin da Jafar ya tsayar da shi ta hanyar faɗin, "Gobe zan je gidan. Allah ya kiyaye. Ka shirya mu tafi tare please, an ce zan je na ga mahaifinta." Ya ce, "Ba dama." Shi kuwa Jafar bayan ya shiga gidansu, Turisiya yana kallon Fadila da ke tsugunna a bakin magudanar ruwa. Tana sheka amai kamar 'yan cikinta za su fito. Ta ɗago a wahale jin alamun kamar ana kallonta. Ganin Jafar ne ya sanya ta saki murmushi a wahale tare da janyo butar da ke kusa da ita. Ta ɗauraye bakinta ta miƙe tsaye tana faɗin, "Yaya, kai ne koko mafarki?" A sanye ya kiɗa mata kai yana faɗin, "Ni ne ƙanwata, me ke damun ki ne?" Ta turo baki haɗi da shagwaɓe murya ta ce, "Shi ne ba za ka faɗa mana za ka zo ba, sai dai kawai a ganka kamar a mafarki?" Ya ce, "To na yi laifi, a yi haƙuri," ya faɗa yana riƙe kunnuwansa. Ɗan murmushi ta saki ta ƙaraso kusa da shi ta karɓi jakar hannunsa. Ya bi ta da kallo, ganin duk yanayin jikinta ya canja. Ta ƙara haske da ƙiba. Suka haɗa ido, ta sakar masa hararar wasa tana tambayar, "Wannan kallon fa yaya?" Ya lumshe ido ya ce, "Kin canza ƙanwata." Ta murmusa suka ƙarasa ɗaki inda mahaifiyarsa ke kishingiɗe tana jan carbi tana faɗin, "Umma, ga yaya ya dawo."
Umma ta gyara kwanciyarta tana faɗin, "Maraba da Habibu, yaushe aka dawo Katsina?" Fadila ta ce, "Yaya Jafar ne." "Wane Jafar ɗin?" Ya shigo ɗakin cikin murmushi yana faɗin, "Umma, wane Jafar ke gare ki bayan ni?" Ta tashi zaune tana mutsuka ido. San ba ta yi zaton ganinsa a yanzu ba, don haka ta ƙura masa ido cike da mamaki tana faɗin, "Lafiya?" Ya ce, "Kalau Umma, da fatan mun same ku lafiya." Fitar Fadila da gudu tana kakarin amai ya sanya ya datse maganarsa, suka bi ta da idanu duka su biyun, kafin ya sauke ajiyar zuciya ya juyo yana tambayar Umma me ke damunta. Taɓe baki ta ce, "Ina jin wani abu ta je ta ciyo ya ɓata mata ciki." "Ta sha magani?" "Eh, ta sha, amma yau gaba ɗaya na kasa gane kanta." Ya ce, "Tun yaushe take aman?" Kai ta dafe ta ce, "Kai, ta fa daɗe, gashi nan har ya bi mata jiki. Don ina gama ta fi wata tana garan bawal ɗin wannan aman." Ya miƙe tsam ya fice yana faɗin, "Wata guda mutum na abu ɗaya amma ba za a kai shi asibiti ba don ba a san darajarsa ba." Ya ƙarasa kusa da ita ya miƙa mata buta ta kuskura baki yana jera mata sannu. A tausashe ya ce, "Amma ƙanwata, wata guda kina ciwo ba za ki je asibiti ba? Fi sabilillahi kin kyauta min, idan wani abin ya same ki fa in yi yaya da rayuwata?" Ta ce, "To ai Umma ta ce ba ta da kuɗi, me yasa baki tambayi yaya Habibu ba?" Ta yi shiru tana turo baki. Ya ƙara lankwashe murya ya ce, "Oya, ɗauko a baya mu je asibiti don ba zan juri ganin kina wannan wahalar ba. Please ki sanyo niƙaf, kin ji ko?" Ta gyaɗa kai ta shige ɗaki. A ɓangaren Ladan kam, duk wani mutum da ya san mutunci a idon bafana sai da ya turo shi gurin neman aure na. Da ƙyar da jibin goshi ya aminta, amma da sharaɗi yaron ba zai zo gare ni ba, ba ma zai ganni ba har sai bayan na haihu. Sannan ya zo sau ɗaya mu ga juna kafin aure. Suka aminta da sharaɗinsa, haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau da daɗi gobe babu daɗi, yayin da fita waje ma gaba ɗaya ta gagare ni saboda masifar zinɗan da ake yi. Gashi kansa cikin gidan ba wani daɗi bane da shi, domin sam Umma ta daina sake mana fuska, iyakata da ita gaisuwa da safe, sai kuma idan zan mata aiki ta umarce ni, amma hira tsakanin uwa da ya san babu ita tsakaninmu. Gara ma baffa yakan ɗan sake mana fuska, kuma shi ma ba sosai ba. Sannan ko sau ɗaya babu wanda ya min maganar wani Jafar na gidan Ladan Sani, ballantana maganar aure. Damuwa ta yi min yawa, na lalace na fige, ga kuma uban laulayin da nake fama da shi. Idan kaga ina hira to yaya ce ta zo gidan, idan ta tafi in koma ɗaki. Gashi duk wahalar gidan an sakar min ita, wadda nake ɗaukar hakan a matsayin hukunci. Yau da gobe babu wuya a gurin Allah, har cikina ya cika watanni 9. Kuma cikin yardar Allah na haifo yaro na namiji a asibiti bayan na sha bakar azabar naƙuda. Sannan muka dawo gida da yaya, tun da dama ita ce ta kai na asibitin. Na juyar da kai na gefe lokacin da yaya ta ajiye yaron a gefe na, yayin da bakin ciki haɗi da tsanar jaririn ta yi min dirar mikiya. Wai yau ni ce na haife shege da ciki na, wanda ya mana kuma yana can ya manta da babar rayuwata. Wasu hawaye masu ɗumin gaske suka gangaro saman kunci na zuwa gefen kunnuwana. Umma ta shigo ta ajiye mana ruwan ti mai kauri da biredi, ta juya ba tare da ta kalle ni ko jaririn ba. Sam ta kasa karɓan wannan kaddarar, kuma ban ga laifinta ba, domin babu wata uwa da za ta so ‘yarta ta aikata abin da na aikata. Har ga Allah na ma ga ƙoƙarinta. "Tashi zaune ki sha ruwan ti ɗin, sai ki bashi nono ya sha," yayi ta faɗa lokacin da yaro ya fara kuka, domin tun da na haife shi ban ɗaga ido na kalle shi ba. Na rufe idanuwa na gamgam ina hawaye, ba na jin zan iya bashi abinci daga jikina. "Ki tashi mana Amina," ta maimaita a tausashe. Cikin kuka na ce, "Wallahi sai dai ya mutu, amma ba zai ci abinci daga gare ni ba." Ta watsa min harara tana faɗin, "Har na nawa kuma, kin mance da watan tara a cikinki? Ya ci daga abin da kika ci, sannan ya sha daga abin da kika sha." Kai tsaye na ce, "Wannan ma Allah ya isa." Ta buge min baki tana faɗin, "Ba na son sakarci, shi menene laifinsa? Dalla malama ki tashi tun kafin na ɓata miki rai wallahi." Da ke da ta so in bashi, kin bashi na yi, ina ji a raina ko da zan mutu ba zai taɓa sha daga gare ni ba. Muna cikin wannan dambarwar muka jiyo muryar babba na faɗin, "Bismillah, ku shigo." Na ja hijabi na na rufe jikina yayin da yaya ta ɗauko yaron ta jijjiga shi. Samari ne guda biyu suka shigo ɗakin, wanda ƙamshin turarensu kaɗai ya isa ya tabbatar maka da cewa isassu ne. Ban kalle su ba bare na fasalta yadda suke. Yaya ta shimfiɗa musu darduma suka zauna. Muryar ɗaya kawai nake ji lokacin da suke gaisawa da yaya, yayin da ɗayan ya gumtse sai latsa wayarsa yake yi. Mai maganar ya sanya hannu ya karɓi yaron yana jijjiga shi, haɗi da faɗin, "Baby, menene haka daga zuwa kuma sai kuka?" Ya juyo da kallonsa ga yaya cikin kulawa ya ce, "Ko wani abu ke damunsa?" Ta murmusa ta ce, "Babu komai sai rigima." "Anya jariri zai yi rigima haka nan? Aminatu, Ko dai mun tsinarsa kika yi? Ya faɗa cikin sigar zolaya yana kallona. Ko inda yake ma ban kalla ba, ballantana ya sa ran zan bashi amsa. Hasali ma nisan takura min. So nake su tashi su tafi, domin ban ma san su ba, ban taba jin sautin muryarsu ba. Cikin tattausar murya ya ce da ni, "Madam, barka da sauka, ya ƙarfin jiki?" "Yauwa," na faɗa ƙasan makoshi, "Allah ya raya ya albarkaci abin da aka samu." A raina na ce ba amin ba, a fili kuma na kawar da kai gefe guda ina ƙoƙarin mai da ƙwallon da ke niyyar fitowa. Yaya ta ce, "Amin ya rabbi." Jim yayi kafin ya ce, "Sunana Habib, wannan kuma Jafar." Ban san lokacin da na ɗago kai na kalle su ba. Yayin da wani tukukin bakin ciki ya tokare ni a makoshi, na yunkura da niyyar barin ɗakin amma na kasa saboda yadda kafata ta riƙe. Dan dole na koma na zauna kan katifa. "Ki ba a hankali," Habib ɗin ya kuma faɗa. Shiru ne ya ratsa gurin kafin ya zunguro Jafar ɗin ƙasa ƙasa ya ce, "Please je." Ciki ciki Jafar ya ce, "Allah ya raya. Tashi mu je." Ya miƙe ya fice daga ɗakin ba tare da ya ƙara furta ko da kalma ɗaya ba. Shi kam Habib ɗin ci gaba yayi da faɗin, "Rayuwar sai haƙuri Aminatu. Kowane ɗan adam da tasa ƙaddarar, ke taki kalar kenan, Allah ya raya mana bebi ya albarkaci rayuwarsa, mu za mu wuce sai gani na gaba." Ban ce ƙala ba, domin tun da na ji sunan Jafar komai ya dagule min. Ya ajiye mana 'yan 200 biyu na bandar guda ya miƙe ya fice, yaya tana ta godiya. A waje iske Jafar ɗin sai cika yake yana batsewa. Ya kalle shi ya kawar da kai yana faɗin, "Baka ga bebi ba?" Ya ce, "To sai me?" Ya ce, "Wallahi yaron tubar kalla. A banza tun da dai shege ne," ya faɗa a hasale. Habib ya ɗaure fuska, "To sai me, laifinsa ne dan ya zo a shege? Wallahi baka kyauta ba." Ransa ya ƙara ɓaci ya ce, "Baka san yadda nake ji ba ko Habib, wallahi na tsani wannan auren, na tsani waccan karuwar, na tsane ta matuƙa da gaske. Yau kaɗai da na fara ganin ta, na fahimci cewa ballagaza ce kuma 'yar iska, ita ta kai kanta har ta yo cikin shege. Baka ga idanunta ba, a tsaye fa suke, tana wani kallon mutane kamar wata tsohuwar mayya." Habib ya ce, "Ya isa haka, ya isa mana, kai ma ai kana da kanwa, kafin ka faɗi mugayen kalamai akan wata ka fara tunawa idan kanwarka aka gaya wa haka zaka ji daɗi, kai mata adalci mana. Allah ya kyauta, wallahi duk zuri'ar mu babu wacce ta taɓa yin cikin shege, sai kuma aka gaya maka zuri'ar taku ta ƙare? Me kake nufi?" "Ina nufin baka san gaba ba, ba wai ina maka fata bane, amma ina jiya maka nadama mara amfani. Nadama ta wuce wannan ƙaddararren auren, wallahi zan aure ta ne dan baba, amma ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali a tattare da ni ba. Kai, bari ma ka ji, ba zan zauna da karuwa tsawon shekara ɗaya ba. Azaba ta ce ma za ta sanya ta ta gudu dan kanta." Habib ya limshe idanunsa yana faɗin, "Me zai hana ka gaya wa babanka ba za ka aure ta ba, maimakon ka aure ta ka sake ta, me yasa za ka maishe ta ƙaramar bazawara? Shin bata baka tausayi ba? Ka ce idanunta a tsatsaye suke ko? Ka san menene a cikin ƙwayar idanun nata? Je babu komai a ciki sai ɗaci da baƙin ciki haɗi da ƙiyayya." Bai saurare shi ba, ya shige gaban motar don baya jin kalamansa za su yi tasiri a zuciyarsa, baya jin zai fasa yin abin da ya yi niyya, sai ta gwammace kin aurensa, kuma sai ta gwammace zama a gida ko ta ci gaba da karuwancinta. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Ramuwar Gayya, wallafar Firdausu Musa Fidam, da fatan za ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai ga shiri da muradin zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.